Da na sani, da na sani ƙeya ce ba su santa ba.
Abin da ya sa na tara ku a nan gurin shi ne yau kwana 8 da rasuwar mahaifiyar. Idan za ku yi hankali, ya kamata ku yi hankali, musamman ma kai Aminu, domin kai ba ka jin magana. Ko kana da magana ne, Kamis?
Wato Alhaji, abin da ya kamata ke nan kai masa magana, saboda mutumin banza ne shi. Shekaran jiya jiyan nan, wato mahaifiyarmu ta faɗi ta mutu ba a daɗe ba. Wato da mutane a ƙofar gida, wato aka kama shi a ɗakin bankaɗaɗɗiyar karuwa. Wato wannan da kake ji kake gani, wato ba dan ya fi ni ba, wato da sai na sa na kafe shi a gidan, wato ko yankurawa bai isa yi ba. Amma idan ka gaya masa ya ji ya ji, idan kuma bai ji ba, wato in an tara kuɗi za mu sa yara su masa addu'a, wato a kafe. Wato ɗan iska ne, wato kaga kenan tunda babu mahaifiyarmu, wato wacce take gaya masa gaskiya ya yadda, to kaga abin kenan zai zo ya yi abin da ya ga dama. Wato tunda kai ba mazauni ba ne, wato kuma mu ya rena mu. Shekaran jiya na sayar da daraja, wato shaida ya ɗauka zai je siya. Wato saboda zuwa gona, saboda haka wannan mutumin banza ne, wato mutumin banza ne ya yi zama goɗoɗin banza. Wato ko maganar aure bai ya so ya yi. Saboda haka idan ka ji duniya ce mai kama da ƙwallon mangwaro, wato za ta koya ma hankali. Ni abin da zan ga wato wannan sai ka yi taka tsantsan da shi. In ka ba haka ba zai kama shege ja'iri ɗan ƙauye. Wato ɗan iska ke.
Ina da magana, ina da magana. Ni fa baba, wannan dama ya tsane ni, aran man nan kawai ya tsane ni. Ba abu kaɗan idan na ɗan yi kawai ya ce wani ni ba ni da daidai, shi kaɗai ne ya san komai. Ni gaskiya an takura mu a gidan nan.
Wato wannan cacar bakin wato ba zan yi da shi ba. Wato ni mai ilimi wato ba zan yi cacar baki da jahili ba.
Ai ilimin nasa baba baya amfani da shi, baya amfani da shi, da yana amfani da shi ai zai abin nan.
Saboda haka ni zan tafi, ni zan koma gidana, wato ina da aikin yi. Yawwa, ni zan yi gaba, wato Alhaji zan dawo.
Kawai dama wannan zaman an yi sa ne kawai don a ci mun mutunci.
Ka ji ko?
Kai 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 kai.
Don a ci mun haba baba, ya za a zo ana ma
Ya isa haka, ya isa haka.
Fi sabila nan idan ba dan ya fi ni ba sai na gwabza mai mari. Wato kafe ka zani ko mu zare ka.
ka kafe ɗin ka gani, ka kafe. Tunda kai
Kai kai, ya fa isa haka.
Alhaji, mu sai an jima zan dawo.
haba haba, ni dama wannan zaman dai kawai dama don a musguna mun ake yi. A gidan nan kowa yana yin sabgarsa, amma ni kaɗai idan na yi an sa ido a kaina. Ni gaskiya wannan abun da ake mun ba a mun adalci.
Baba, abin da Aramma Kamis ya faɗa gaskiya ne. Dole sai an yi taka tsantsan da shi, in ba haka ba zai janyo mana magana a gari.
Wannan gaskiya ne. Idan an gaya mai magana sai ya ce an tsane shi. Wannan shine kawai babban matsalarsa. Amma mu dai mu ci gaba da mai addu'a. Allah ya shirye shi.
Da na sani, da na sani, da na sani ƙeya ce ba su santa ba.
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Wato Balele, ina maka magana amma ga baki ɗaya yanda ka san ina yi wa gunki magana. Wato sai ka ce kai ba musulmi ba, wato ana yi maka sallama amma ga baki ɗaya yanda ka san ina yi wa gunki magana. Fi sabilillah sai ka ce ba musulmi ba.
To ai na ji ka, kar ka gaya min magana banza, yau ne bashi ba zan baka ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya kake nema ka gaya min magana, kana nema ka fisata ni. Wato sai ka bari ka tsaya ka ji, wato in neman bashi na zo, wato sai ka gaya min wannan magana.
To na san abin da ya kawo ka, ba zai wuce ba ka sha ka ce bashi ne ba.
Wato nema kake ka rena min hankali, wato ka ci min mutunci, wato don kaga duniya ta yi min haka. Wato inda a ce da kaka ne, wato ƴan doka zan kwaso, wato su zo su tafi da kai. Wato kana nema ka ɓata min suna. Wato yanzu ma daraja na ne, wato yayanmu ka san ɗan iska ne. Wato ya ɗauke ya siyar, wato shi ya sa ma wato sauran kuɗaɗen ka ban baka ba. Wato da tuni na baka, wato ina so ne saboda zuwa gona, wato yana mun amfani. Amma yanzu shi ne wato da mutane a gurin gabaki ɗaya, wato za ka tura min asiri, wato dan na zo gurinka wato neman bashi. Baka san tasirin da shayi yake da shi ba, amma kai ka manta abin da na maka. Wato dai rabin kayan nan wato jari na ne, amma ka manta kake ne baka gaya min magana.
Gori za ka min ka musu saboda ka bani jari?
Wato ba gori zan maka ba, wato kai ka manta abin da na ma. Wato dan na zo, wato kayan min kofi ɗaya na shayi na sha, wato na jika makoshi. Wato bai kamata ba a ce kana ɗauka a matsayin bashi. Wato duk da na san wato kaman bashi ne na sha, amma bai kamata ba a ce ka ƙosa. Kai ka sani wannan kayan wato ni na baka jari.
Ko ba ni na baka barka, wato duk rabi ni na baka, amma ka manta abin da na maka. Wato shi yasa wai ka nuna kai ka kosa. Wato wallahi ka bani mamaki.
Ba haka ba ne, karan kai ka da nisa, dan yanzu ma a shago suna bina kuɗin cikon madara.
Wato bara ka gani.
Da na sani.
Wato me ka gani? Wato bugun Abuja, wato wannan da kake gani mallaki na ne. Wato da in na ga dama, wato in huta takaici sai in ce ma ungo, amma ba zan iya ba. Saboda daraja ya samu matsala, wato gona da nisa, wato idan na sayar daraja, wato zai rage mu. Wato na gaya muku wannan yayin namu dan iska ne, wato ya ɗauke shi ya je ya siyar. Wato shi yasa nake so in cika, wato idan na siya, wato gona ta tana da nisa, wato ina zuwa da kai, amma da haka zan ma in ce ungo, wato ka bani canji. To amma ba zan iya ba. Wato ka gani? Wato na san duk shan shayin da nake a nan gurin wato bai kai na 2000 ba. Amma wato za a cika a sayar da raja, wato saboda zuwa gona. Amma kai wato ka manta alherin da na maka. Wato ni ba mutsiyaci ba ne, wato ka bani kunya nan gaba ana jimawa kaɗan cewa za ka yi ni na karya ka.
Ai da he ka ban, idan ka cika kai dan halak ne ka musu, he ka ɗauki kuɗin ka bani.
Lala ba zai yiwu ba, wato ba zan iya ba, wato ina gaya ma sai ka ce kwakwalwarka ba ta ja. Wato na gaya maka daraja ya samu matsala, wato gona da nisa shi yasa, amma da na baka, wato ka ji nan da wata 10 kaɗan, wato zan biya ka duka bashin da kake bi. Sai an jima kawai. Wato ka nuna min kai wato mutumin banza ne.
Aikin banza aikin wofi, in na biya ta wannan he karya ni.
Da na sani, da na sani.
Yaro na bashi jari, wato yana nema yaban kaɗa ne. Yanzu da mutane a gurin mai shayin nan, wato da tuni ya tona min asiri. Sai ka ce wanda yake biya na, yake bi na miliyoyin kuɗaɗe, ko miliyoyin kuɗaɗe yake bi na, bai kamata ba a ce Balele mai shayi ya min haka. Wato ya so ya tona min asiri. Yau na ga ikon Allah.
Ko da aikin gona ba su san zuwa.
Ka musu ya ne ka to kana masifa, me ya faru?
Wato abin da yasa ka ganni ina na taho a fusace. Wato Balele mai shayi ne yake nema ya tada mun mutane. Wato na je gurin shi ya bani mukurwar shayi kofi ɗaya. Wato yaron nan ta inda yake shiga ba ta nan yake fita ba. Gabaki ɗaya wannan jarin nashi wato ni na bashi. Amma dai bai kamata ba wannan sirrin na gaya ma. Wato akwai abin da yake tafa da ni.
To menene yake tafa da kai?
Wato abin da yake tafa da ni, wato a gurin wasu za su ga tsaye gumi ne. Wato amma ni gani nake gyara ne. Ɗazu da rana wato na ga ƴarka da wani danƙareren mutum, wato a wata danƙareriyar mota. Wato ya ajiye ta a ƙofar gida. Wato shi yasa na zo wato in gaya maka cewa wato yanzu duniya ta lalace. Wato akwai ɓata gari wanda suke zuwa su lalata ɗiyan mutane, wato kuma su nasu sun ɓoye su a gida.
Ban fahimce ka ba Kamisu.
Wato ina gaya ma ne, wato hani'an fa wato ya sauke ta a nan gurin. Wato yanda ka san ƙanwar uwarsa, wato ya ajiye ta a mota, ina gaya maka cewa kuma daga ganin wannan mutumin, wato mutumin banza ne, wato ya ajiye ƴarka. Shi yasa yanzu ban yi ƙasa a gwiwa ba, wato da na hango ka duk da wancan Balela mai shayi, wato ya ɓata min rai. Shi yasa na zo in gaya maka cewa wato idan ka bar wannan mutumin, wato yana yi wa ƴarka haka, to wata ran wato za ka yi shegen jika.
Oh, ɗazu da rana, misalin ƙarfe nawa?
Eh, wato zai kai ƙarfe 10. Misalin ƙarfe 10, kai ga ku ƙarfe 10 ya bar ƙarfe 9, wato kusan ƙarfe 10 dai zuwa 11 rana ta ɗan take, wato ya sauke ta.
Oh, na manta, ai ƙanina ne zo daga birni. Ne ya ce wa ƴata fito su ɗan zaga gari kafin rana ta ɗan take. Saboda shi baya son rana, domin shi bature ne.
To baƙi ne fa kake kiran bature, za ta iya yiwuwa ba shi ba ne, wato kai ka ce bature ne, wato ni kuma bature na san fari ne, wato wannan kuma baƙi ne fa.
Baka san a tura akwai baƙaƙe ba?
La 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 la.
Yau da ya ka sani, kar ka ce ka yayata, ka ce ka ga ƴata da wani.
Wato zan je in yi istihara wato akan abin da ka gaya mini, wato dan ni gaskiya wato ban yadda ba.
Kin banza munafikin wofi. Ina ganin kamar mutumin kirki, ai munafikin banza, ta kama waje, ta kama waje.
Wannan ya watsa min ruwa.
A ustaz ɗin naka ba ne wannan kare na, ni ne da kaina. Ƙato da kai, ka kwanta har kusan ƙarfe 11 kana bacci, ba za ka fita ka je ka nemi naka ba. Saboda haka, ka fita ka bar min gidana.
Baba, dan Allah ka yi haƙuri, dan Allah.
Kafin in je in dawo, ka fita min daga gidana.
Aikin banza, aikin wofi. Amma ai ba komai, ba komai.
Ka zamo bala'i a cikin mutane, wato mutum ya zama bala'i, bala'i, masifa, iya masifa a cikin mutane. Ka haifi yaro ya zame ma bala'i, sai dai kawai ya ci ya sha. Wato a ce mutum sigididi da shi, badakin kare ya zauna har 11 bai fito ba ya tafi neman abinci. Wato ka tsaya kusa da ni, wato kana yin muzurai kamar wanda zai ka shaƙe ni, ka gaya min me ya kawo ka nan.
1000 nake so da Allah ni ka taimaka ka bani.
Ka ɗauki 1000 na baka. Me kake tsinana min? Da me kake taimaka min a rayuwarka? Da zan ɗauki naira 1000 na baka. Wato ni na zama shege kenan. Wato duk rashin kunyar da kake min da cewa ina maka hassada, wato ka manta kuma yanzu taimako na kake nema. To kuma zan baka ba, saboda babu abin da kake tsinana min a rayuwa.
Ka dai taimaka ka bani in dai har za ka bani don Allah.
Wato kai yanzu a nufin ka, wato in na ɗauki naira 1000 na baka, to me za ka yi da ita? Wato me za ka siya? Za ta yi yiwuwa ma, wato ka je ka sha sholi ko kuma taba. Wato kuma duk lokacin da ka zuƙa kake rubuta min alhaki. Wato da a ce ma wani abu za ka yi ko ruwan masallaci za a siya, wato sai in ɗauka, wato in baka, saboda na san gaba zai min amfani. Amma duk yanda za a yi, za ka sai sholi ko kuma ka sai ɗan kayan zuƙe-zuƙe, wato ka tafi wani guri, wato ba zan baka ba. Ni in ba zan baka ba, billahi lazi ba zan baka ko kwandala ba. Wato ka je ka nemi kuɗi, in kuma kana so in baka kuɗi na, sai dai ka je gona ta, wato ka min safiya biyu, wato sai ka zo in ɗauki naira jaka guda na baka, saboda kai ɗan uwana ne, shi yasa na yi maka haka.
Utumelesi, wallahi da ma noma, kwandan in sata wallahi ya ɗaure ni. Dan za ci abinci mara 1000.
To ai kaji, wato kaga kani ka yi wa kanka. Wato abin da yasa na kirawo ka, wato gobe ƙarfe 6, ƙarfe 6, wato da an fito daga masallaci, gari yayi har 6 ta yi, wato ka je gona, wato ka mini aiki. Kana dawowa zan siya ma koko da kosai.
To, to, haba Kamisu, yanzu lalacewa ta ta kai har sai na je ma gona za ka siya mun koko da kosai?
Wato sunan na ka kama gatso gatso haka, wato babu wani ladabi, duk da kai yayana ne, wato ai na fi ka ilimi. Wato duk wanda ya fi ka ilimi a rayuwa ya fi ka da komai. Wato shi ne kake kama suna na gatso gatso, ko ɗan saƙayawar ma ba za ka yi ba wato. To idan baka je ba gona ta, wato sai na haɗa ka da baba, kuma ka san ɓacin ransa. Wato in baka je gona ta ba, ina za ka je? Ka fi so ka dinga bauta wa wasu ko? Wato ka fi so ka dinga wanke wasu ƙirgi da kayan banza. Wato ka fi son haka kenan, da ka je ka min bauta. Wato ko mutuwa ne na faɗi, wato na mutu, wato gonan nan za ta iya yiwa kai ma ka gada.
Ba wannan maganar wallahi, idan har sai na je gonarka na ma noma, to wallahi sai dai a zauna haka.
Wato idan na fahimce ka, nufin ka gona ta ta zama saura?
Eh mana, ta zama ɗin mana, ina ruwana.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Daman kai baka son ci gaba na. Wato babu komai. Wato za ka yi da na sanin abin da kake aikatawa.
Ai ba da na sani da zan yi a rayuwata. Ba wani da na sani da zan yi, sai dai ko ku yi da na sani a rayuwarku wallahi. Ko an gaya muku 'yan shaye-shaye mutanen banza ne, ko an gaya muku 'yan shaye-shaye bai san ciwon kansa ba, su ma ai mutane ne kamar kowa, kuma sun san ciwon kansu, suna da hankali, kuma wallahi in baka bar gurin nan ba sai na ma tinkenci.
Lala lala, kafin kamar yin tinkiyanci, wato bara in tafi, saboda na ga alamun kamar abu kake, wato sai da safe, wato zaka ce wannan zancen da muka yi ma ba ma ka sani ba. Ubangiji Allah shirye ka, Allah sa ka gane.
Amin, amin.
Da na sani, da na sani.
Aminu, tun ɗazu sai tsaki kake, me yake damun ka ne? Aminu, bai kamata ba ina tambayar ka ina abokin ka, ka faɗa min abin da yake faruwa. In baka faɗa min ba, za ka faɗa ni ina abokin ka? Aminu, da Allah ka faɗa min, Aminu.
Kai ma ka san abin da yake faruwa da ni a gida. A gida duk abin da na taɓa duka da ƙanina da yayana da babana duka sun tsane ni.
San wani abu dole a tsane ka, ko ni na so in tsane ka. Shaye-shayen da kake yayi yawa, Aminu. Shaye-shaye ba wani abu ba ne mai riba, Aminu. Amma sakamakon abokantaka, Aminu, shine yasa kawai nake zaune da kai, Aminu, saboda kuma in kwato rayuwarka daga cikin 'yan shaye-shayen nan.
Amma kai idan an faɗa ma gaskiya Aminu baka ɗauka, na rasa me yasa haka. Ka daina shaye-shaye a gidanku sai kowa ya dawo yana son ka na sati ɗaya Aminu. Amma ka zo Aminu sai shaye-shaye kake, waye yake kin ɗan uwansa, wani iyaye ne suke kin ƴaƴansa Aminu? Shaye-shayen da kake kawai shine matsalar ka Aminu.
Gaskiya ne na ci abin da ka gaya mun, amma ka san daina shaye-shaye lokaci ɗaya ba zai taɓa yiwuwa ba, ko a cikin tsawon sati ɗaya ba zai yi ba. Sai dai a hankula a hankula. Da Allah idan da ₦50 ɗan bani nan gurin.
Yanzu Aminu ya za in ɗauki kuɗi na in ba ku ƴan shaye-shayen nan Aminu na zamani, daga a baku 20 sai a baku 50. Yanzu Aminu da za ka nutsu akwai uban gidana wanda nake mai aiki. Kai ma sai mu je ka dogara da kanka Aminu. To shi ba ya son mai shaye-shaye Aminu, amma kai ko da yaushe shaye-shaye. Dan Allah abokina ka daina, ba ka da wani aboki duk duniya bayan ni. In na wuce titi a dinga min ihu abokina mai shaye-shaye, abokina ya kwale abokina. Dan Allah Aminu ka daina.
To shikenan zan daina.
Sani da na sani ƙeya ce ba su santa ba. Komai yana da lokaci a rayuwa. Ina tuni bar ɗemuwa.
Wato baba dama akwai abin da nake so wato na gaya maka. Duk da za ta yi wa ba zai yi ka daɗi ba. Wato amma kuma gaskiya ce wadda idan ta zo ko akan waye wato sai ka faɗe ta. A wato magana ta gaskiya baba, wato akan Aminu, wato kalaman da kake baka da ilimin kalam. Wato baka cewa Allah ya shirye shi, sai dai ka dinga cewa Allah ya banka ɗai, wato kuma zai lalata mutane a unguwa. Wato shawarar da nake so na baka ita ce a kore yaushe in ka tare mu wato ka dinga yi mana albarka, wato shi ne zai sa kowane ɗan ka kasance cikin salama. Amma wato kullum a kore yaushe wato sai dai ka dinga ce mai tsinanne wankaɗaɗɗe, wato shi ya sa ran nan mahaifiyar mu bata daɗe da mutuwa ba aka kama shi akan wato bankaɗaɗɗiyar karuwa. Wato kuma duk abin yana samo asali ne wato ba wai saboda kai, wato ba ka da ilimin kalam. Saboda haka ko da za ka ji haushina wato zan gaya maka gaskiya, wato ko Allah zai sa ka fahimta ka gane.
Wannan wace irin magana ce? Kana ɗannawa za ka zo kana mun irin wannan maganar? Ko kai ma so kake ka zama irin na ɗan uwan naka ne?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yau zan ga dimbin jahilci. Wato baba abin da kake ga wannan jahilci ne. Wato duk wanda ya ji wato zai ci ubana jahili ne. Wato maganar da kake tana cikin jahilci. Wato akan maganar gaskiya ba uban da ba za mu gaya ba. Saboda haka baba maganar da kake yi wannan akwai jahilci a cikinta. Ka inda na in ka riƙe gaskiya wato duk girman ka idan baka da ilimi ka zama fanko. Wato wannan maganar da kake baba jahilci ne. Muddin kana haka wato baba zan tattare na yana na tafi Kano.
Yau na ga ikon Allah. Kamis, ni kake ga irin wannan maganar? Ni kake kira da jahili?
Wato bebe, wato ba za ka fahimta ba. Wato ba za ka fahimta ba sai ranar da ka mutu wato tukunya ta hau kanka, wato ka daba nan ka daba nan ka ji ka arke, wato za ka tabbatar da abin da nake gaya maka.
Kai kai kai. Wato satar fura da kake mun ita ma duk tana cikin gaskiyar ka ne?
Wato baba ba za ka fahimta ba, wato ita wannan fura wato abin da yasa na ɗauka wato an kaɗa mata zuma, wato ba dan an kaɗa mata zuma ba wato ba zan sha ba, amma kuma na ga kayanka ai nawa ne.
Duk da kayana ne, ai ban ɗauka na baka ba. Kuma ka tabbatar da cewa ba kai kaɗai ba ne ɗana, kuma duk abin da ban baka ba in ka ɗauka ka ci ka ci haramu. Tunda ba kai kaɗai ba ne ɗana.
Wato to kowa yana kuskure a rayuwa, wato na yi kuskure wato ka yafe mini, to ko na ji salama a wajen kasuwanci ko idan na mutu. Wato na san na aikata kuskure, wato sai an jima dai inda kike nan sai an jima ni na tafi.
Wato baka da gaskiya kenan. Shine zaka gudu?
A wato ba ranka ne ya fara ɓaci, wato abin har ya kai ga Allah ya isa, shi yasa zan tafi, wato kar in sa kaman baki.
Fura ce dai da ka sha, ba ya ce ma zan yi ba.
Wato ai bai kamata ba a ce ni da kai mana haka. Wato idan wannan watsatsen ya ci tangararre wato zai ke yawo da ni ya ce ni ma na zama ɓarawo. Ka yi haƙuri dai kawai sai an jima.
Ba dai ka sha furar ba?
So kake ka tara min jama'a wato ana ce min ni ma ɓarawo. Wato ai kayan ka kaya ne. Wato ni a tunani yake. Kawai dai sai an jima.
Wato yayin ka kaje kake so ka ci.
Ni ka bari idan na mutu ma za ka kai ni.
Da na sani,
Duniya ina za ki da mu ɗebiya. Duniya ina za ki da mu.
ce ba su santa ba.
Duniya ina za ki da mu. Duniya ina za ki da mu. Oh, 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 oh. Duniya ina za ki da mu. Duniya ina za ki da mu. Duniya ina.
Ban kuɗi na. Na ce ka bani kuɗi na. Ka tsaya kana tsantsarin da ido. Na ce ka bani kuɗi na.
Ni fa ba ban fahimce ka ba fa.
Idan na haɗa ka da 'yan sanda, za ka ji. Inda aka kawo min na gero ɗazu.
Su na ce ka fito min da su. Ba za ka fito min da su ba sai raina ya ɓaci.
Wallahi tallahi baba, ni a yau ko ɗakin ka ma wallahi ban shiga ba. Ni wallahi ba ni na ɗau ma wannan kuɗin ba. Ka je dai can da inda ka ajiye ko ka manta ka ajiye a wani gurin, amma ni wallahi ba ni ba ne ba.
Karkare na mun hankali. Kai Allah ka sani? Sallan ma bata dame ka ba?
Haba baba, haba baba, ya za ka na min irin wannan hedar? So kake in na mutu ma a kasa sallatar gawata ma? Haba baba, ka san ba halina ba ne ba. Da dai ma ɗan shaye-shaye kace, sai in ce eh wannan halina ne, amma ni ka sani ba na sata.
To za ka fito min da kuɗi na ko kuma?
Wallahi tallahi baba ba ni na ɗau kuɗin nan ba. Wallahi. Ka san da ni na ɗauka ai zan fito in baka, amma wai kace wani na ɗauka. Wallahi ba ni ne, da kayan shaye-shaye ne ma kace sai in ce eh ni na ɗauka.
Assalamu alaikum.
Ga wannan munafikin nan ni ma zai zo ya saka mana baki a magana. To ni ba na son munafiki.
Yaro ne ka haifa, baka haifa halinsa ba.
Wato ya aka yi bai?
Yaro ne ka haifa, baka haifa halinsa ba.
Wato ya yi ɗan hali.
Jibe shi fa.
Wato ya yi ɗan hali. Subhanallah, shi sa ake cewa kullum ka riƙe sana'a.
Ni ba ni na ɗauka masa kuɗi ba, wai haka ya ce na ɗauka masa kuɗi. Kuma wallahi ni ba ni na ɗauka masa kuɗi ba.
Subhanallah, ya billahi. Sata, sata, billahi lazi. Ni ban taɓa jin wannan hali ba a gidan. Wato za ka janyo mana abin kunya.
Ni wallahi ba ni na ɗauka kuɗin nan ba.
Kawai ka fito min da kuɗi na.
Ni ban ɗau ma kuɗi ba.
To fito min daga gidana in ba za ka fito min da kuɗi na ba.
Ya wannan fice ba gidan ubana ne ba, a ce wannan fice wallahi ba zan fice ba. Ai na ga gidan ubana ne. Wallahi ba zan fice ba.
Ni kana ji? Kuɗi na na sani. Kawai ka fito min da kuɗi na ko ka fito min daga gidana.
Kai za ka yi ni na ɗauka musu kuɗi?
Wallahi zai ka ɗauka. Billahi lazi zai iya ɗauka.
Zuga kai ke yi, zuga kai ke ni wallahi ba ni ɗauka kuɗi ba.
Ba fa kai kaɗai ba ne ɗana. Ina da ‘'ya'ya da yawa, saboda haka kawai ka fice. Kaga ka fice. Fita min daga gidana, fice, fice.
Wallahi ba ni na ɗauka kuɗin nan ba. Na rantse da Allah ba ni na ɗauka kuɗin nan ba.
Ka fita min daga gidana.
Wallahi ba ni na ɗauka kuɗin nan ba.
Wato zo ka ji. Wato baba zo ka ji. Wato su yara da kake gani, abin da zan gaya maka shine wata gaskiya. Wato duk da ban goyi da bayansa ba tun a lokacin da ce eh ya ɗauka. Amma ƙila ƙazafi na masa. Billahi lazi saboda ni ban sani ba. Amma abin da zai sa wato a ce ya ɗauka saboda ba shi da sana'a. Sana'a dai ba shi da ita. Banda shaye-shaye da zuwa gidan ƴan iska ba inda yake kai kanshi sai nan gurin. Saboda haka za a bincike shi idan Allah ya sa ya ɗauki wannan kuɗi, idan na yi istihara in Allah ya nuna mu zan gaya maka. Wato shi yasa ake so mutum ya kasance mutumin kirki. Wato wannan ɗan uwa na da kake gani ba dan shi ba ne yayana, wato sai na kwaɗa mai mari. Wato kai baka da ilimin kam a baya na sha gaya maka sai da muka yi faɗa kace na satan ma fura, sai kake yawo da kake ce min na saci furarka. Wato duk da na sani furar an kaɗa mata zuma. Wato baba za mu bincika mu gani, zan yi istihara idan shi yasa ta za mu gani, in ba shi ba ne ma shi ke. Wannan kora da kake mai baba ka daina. Wato idan yana kwana a bariki wato abin ƙara ta'azzara yake, wato ƙara ta'azzara yake, ka daina korarsa. Duk da na san babu daɗi amma koran nan da kake masa ba a san ina yake kwana ba, za ta yi wa wata ɗakin shege ya kayarwa yake zuwa ya kwana.
Kuɗi na fa ya ɗauka min.
Duk da ya ɗau ma kuɗi kuma na san baka tabbatar da ya ɗauka ba.
Waye zai ɗauka ko kai ne?
Ni! Sai an jima don na san ƙarshe za ka iya cewa ni na ɗauka, wato za ka tsallaka ba min shari, wato ni da nake kula da almajirai da ƴan yara, wato ina koya musu karatu, amma na san gaba sai ka ce ni ne, amma na san ƙila bai ɗauka ba.
To waye zai ɗauka min kuɗi?
To, wa ya sani? Ka je dai ka bincika.
In bincika ina?
Oho.
Ya za ka tafi?
Da na sani, da na sani.
Wato abin da nake so da kai.
Ina jin ka.
Babu kowa a nan gurin, wato babu wanda zai ce wato ka yi sata, wato daga ni sai kai sai Allah.
Eh, na sani ai.
To abin da yake tafe da ni kai ma za ka san shi. Wato wannan sata da aka yi wa jakinmu, wato ina nufin babanmu, wato idan kai ka sata, wato ka kawo, wato sai in je in bashi, wato in ce ka gane kuskure.
Kai dakata da Allah arma. Dakata da Allah arma. Ka taɓa ji an ce na yi sata?
Nasiri, wato a yawan duniyar da kake aikatawa, wato za ta yi wa ka yi sata, wato ko rare baka taɓa yi a gida ba. Wato kai ba zan shaide ka ba.
Arma, arma, dakata da Allah. Kai ma ka san da na yi sata. Ko da ni na ɗauka ai zan fito in bai kare ma ya kore ni daga gida, amma ka duba ya kore ni daga gida. Ya walakanta ni.
Wato baba sau nawa baba yana korarka, wato ko da yaushe wato sai ya kore ka, wato ka taɓa gani akwai lokacin da ya kore?
Ni gaskiya ƙazafi kuke mun gaskiya kawai ni ban san ba kuɗi inda yake kawai ku ce wani na ɗau kuɗi ɗaya. Kai ya je ya ziga ka, ka je ka hau za ka zo ka mun wani abin nan. Kai ba kai ba ka rena mun ma hankali yaran ma ka rena ni.
Ilimin ka na banza kai ma da bai amfane ka ba, sai son zuciya da kake yi kawai. Malam aran man kawai malam.
Wato kai ba ka son gaskiya. Hani an ka riƙe ƙarya, wato ka riƙe cuta, wato da san ranka.
Ba wani na riƙe cuta.
Idan kai ka ɗauka, wato ka bani da je na ajiye masa, wato inda zai gani.
Ni ba ni na ɗau kuɗi ba, kai ma ka san ai da ni na ɗauka ai zan gaya ma ni na ɗauka.
Wato ba za ka kai gaskiya ba.
Ba gaskiya kenan. Ai duk wanda ya ƙi gaskiya bayan ita sai ɓata. Duk wanda ya ci ya ƙi ji ta.
Shi kenan.
Ni kuma gaskiya ta na gama.
Wato yanzu zan je, wato zan je cikin gonata, wato akwai wani gwanji da na shuka, wato ya yi ‘ya'ya, wato zan je in duba in gani saboda yara suna mun ɓarna.
To, sai ka dawo.
Zan je.
Ni
Idan ka tabbatar kai ka ɗauka, wato ka kawo a bawa baba. Wato ka san baba da kuɗi. Ka san baba da kuɗi.
ba ni na ɗauka ba.
Da na sani, da na sani, da na sani ƙeya ce ba su santa ba. Komai yana da lokaci a rayuwa. Ina tuni bar ɗemuwa. Idan ka ja zai haifar da damuwa. Da na sani, da na sani, da na sani ƙeya ce ba su santa ba. Komai yana da lokaci a rayuwa.
Duk lokacin da kai shuka a bayan gari, wato dole sai kana ɗan zuwa, wato saboda dabbobi da mutane, wato ka duba gurjin nan. Gabaki ɗaya ma na rasa ma ina aka dosa. Gabaki ɗaya ni ko ɗa ban gani ba wallahi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu yara sun lalace. Haramin gudunta ake, wato amma su binta ce. Yanzu ka duba gurjin nan ba wani ɗa da na gani. Billahi lazi sai sun kwakwale shi sun cinye. Wato sun cire shi. Wato kuma duk mutumin da ya ci wallahi ba zan yafe ba tunda ni ban ɗauka na bayar ba. Yanzu yara duka sun lalace. Wato karatun ake amma kaman baya shiga. Wato kawai ana yin shi ne da wata manufa.
Ka roƙi Allah shi ne mai shiryawa, kukanka zai share daina tsarguwa. ‘Ya'yanka ne su kana ba rabewa, akwai ranar
Wato ya yi yaɗo iya yaɗo amma ya yi yaɗon banza. Wato ko ɗaya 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 ban gani ba. Wato duk suka ciccire. Wato dole in kai inda na in nemi kujera in ke zama a nan saboda wannan gurjin. Wato gabaki ɗaya gashi nan na shuka shi amma na shuka wa 'ya'yan banza. Inna lillahi. Sai Allah Ubangiji ka sa mu gyara gaskiya. Wato muke gudun abin da ba namu ba. Wato na shuka abu amma na shuka ɗiyan banza. Shi kenan zan ɗau mugun mataki. Wato da dabbobi da mutane wato zai na ɗau mataki a kansu. Ba komai. Wato shi duk lokacin da aka kira shi wato shi baya so, wato baya so ya zo akan lokaci. Bi ma'ana baya zuwa akan yadda ya dace. Wato sai ya raina ma hankali, wato sai ranka ya yi kusan ɓaci. Wato tun lokacin da na kira shi har yanzu bai zo ba. Wato bana son irin wannan wallahi. Kuma ba zai wuce wani gurin ya tafi ba, inda ma wato bai dace ya je ba. Wato shi yasa in an kira shi wato ba zai zo ba. Allah ya sa kar ya zo mun a bige.
Salamu alaikum.
Barka dai. Amma alaikum assalam.
Aran ma barkanka.
Barka. Wato kai duk lokacin da aka kira ka wato ba ka zuwa akan lokaci, wato kai baka san muhimmancinsa ba.
Yawa. Ba wani bana zuwa kan lokaci, kawai ka san uzururruka na rayuwa. Zan je in yi buga-buga ne in ɗan samu na shan taba ko sigari. Ɗan sha, ɗan kore abin da yake kaina ko damuwar da take kaina.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Shi yasa.
Wato kai ko kun yi gaya baka ka inda na in ka riƙa shan tawa, wato kana asarar kuɗinka, wato albazaranci.
Yo, ban ji kunya. Ba wani albazaranci. Da kake biya buƙatar ka, ni ma haka nake biya buƙatata.
Ban ji kunya, ban ji tsoron Allah na ba baranta na wani gardi kai zan zo in ji tsoron ka.
Yanzu dai ba wannan ba ne ya kawo mu.
To menene me ke tafe da kai?
Kuskure babu wanda ba a yi wa a rayuwa.
Eh, To dan tsaya.
wato kuskure wato an yi maka.
Ni aka yi wa ko kuma ni na yi? Na san yanzu ka ce ni na yi.
Wato kai gaggawa ce take cutar ka. Wato gaggawa aikin shedan ce.
Me wani gaggawa aikin shedan?
Wato ka tsaya maka bayani akan abin da yake tafe da ni.
Da ina jin ka.
Ba na son gaggawa.
Ina jin ka, ina jin ka.
Wato abin da ya faru shi ne.
Eh.
Wato abin da aka aikata wato baba ya ce an mai sata. Wato an sace masa kuɗi.
Yo kai ma ba ka ce ba da ni na ɗau masa kuɗi? Kai ma na ka faɗa, ka ce ni ma na ɗau mai kuɗi. Ka zo ranar nan ne ka same ni ka ce wani fito da kuɗin nan idan ni na ɗauka.
Wato to yanzu an gano cewa kuɗin nan baba ya yi muguwar ajiya ne, wato wanda ya sa ya manta.
To ai kin yadda kuka da ni. Da na zo na gaya muku nace ba ni na ɗauka ba lokacin kai ma har cewa kake ni na ɗauka.
Yanzu dai ka yi haƙuri, wato an maka kuskure. Wato baba ya gano inda ya sa kuɗin nan, wato ya yi muguwar ajiya ne, wato saboda kai. Wato kuma shi ne da ya manta, wato shi ne ya ce kai ka ɗauka. Hakika za ka iya komawa gida ka inda na in kai zaman ka. Wato amma kuskure dai an san amma, wato kafin amma kuskure ɗaya kai kayi goma.
Me wani na yi goma?
To shi yasa
Ni gaya min laifin da nake a gidan nan. Gaya min laifin da nake guda ɗaya a gidan nan. Kawai dai ni dama kun tsane ni.
Wato ba tsanarka aka yi ba, wato halinka aka tsana.
Ni kuka tsana ba wani halina.
Wato abin da kake Ubanka ya ci kuɗin burtsatse.
Ya aran ma baka da kunya ni kake zagi dan.
Wato wannan ba zagi ba ne. Kar dai ka sa ni in yi abin da ba daidai ba. Wato halinka aka tsana ba kai aka tsana ba.
Ba wani hali Eh.
Wato yanzu dai baba ya wanke ka za ka iya shiga gidan shi har kai bacci. Allah ya sa dai baba ka je ka je kwana ba a san da kuka samu matsala da baba.
Ina ruwanka? Ina ruwanka da inda nake zuwa? Kaga dan koma gida da kan koma ni uwarsu ɗaya ubansu ɗaya.
A'a yanzu dai ka koma gida. Wato baba yana buƙatar ka.
A ya zama tilas dole in koma ko na kari da ake bani 200 300 ai ina ɗan koma in samu.
Yasa na kirawo ka sai ka tashi ka tafi. Wato kar ka dakatar da ni wato a lazumin da nake. Wato kake yawaita wa Annabi salati musamman ranar Juma'a. Wato yana da mugun amfani da nema masa gida mafi kyawu a gidajen gidan aljanna wato alwasila.
In Allah da zamu na yi ko a sati ne sau biyu zamu na yi salatin.
Shi ne.
Za a na yi.
A kar ma kai wato akwai wanda ya kamata mu yi wa soyayya banda annabi. Wato kai ka sa iskanci a rayuwarka, wato kai baka ganin girman mutane, wato sai an taba ka a ce ka ce an ma laifi, wato kafin a ma laifi, wato kai nawa kake wa mutane. Awa, wannan wace irin rayuwa ce subhanallahi.
Yanzu aran ma da izala da ɗari'a da tijjaniya wanne ne yafi?
Wato ainihin gabaki ɗayansu duk ƙungiyoyi ne wanda suke da'irar musulunci, amma sai dai wato akwai waɗanda suka ɗan kauce hanya ko in ce suka fandare. Ni ba zan ce mafi ga wanda ya fi ko izala ko tijjaniya ko ɗariƙa ko ɗan ƙara ƙata ko ɗan fatanya ya ma ni a'a ba zan ce ma ba ga wanda ya fi. Amma kuma akwai waɗanda suke a doron gaskiya, akwai kuma wanda suka fandare.
Da na sani, da na sani.
Kaga bawan Allah nan kullum sai ya wuce da kwano tunda matarsa ta rasu har yanzu ban ga ya aure ba.
Wai wa kake zance wancan mutumin da ya wuce? Ubanka ya ci kuɗin burtsatse, ubana ne fa. Wato kai baka ganin mutuncin manyan mutane, wato ko da ba ubana ba ne bai kamata kai wannan furcin ba. Kai baka da mutunci, baka ganin mutane da mutunci, wato kai ka zama munafiki, duk wanda yake yawo kana zuba mai ido. Saboda baka da mutunci daga yau na daina koyar da kai karatu. Na daina faɗa ma gaskiya, idan ka zama kwangwararren ɗan iska da ni za a tsine maka, ka ji abin da na gaya maka. Ba ka bar gurin nan ba. Tafi ka bani kuɗi. Munafiki, yara sun lalace, kai ka ji yaro ɗan ƙarami wai kullum sai ya gan shi ya wuce. Wato kai ka zama munafiki, wato ubana kake sa wa ido. Wato dole mu zauna da baba, ko da wata ƴar bazawara ce a nema masa. Wato nan gaba ma hana mu za a yi mu sallah, za a ce mu ƴaƴan zawarawa ne.
Duniyar nan, duniyar nan.
Abokina ko kai mawaƙi ne?
Ai ka bari. Ai so nake in shiga studio ma wallahi.
Wallahi inda ka zai studio ko za ka iya waƙa wallahi za ka ce wallahi.
Allah.
Wallahi nake.
Ka ce in gyara hulata.
Wallahi
Ka ce kawai yanzu in je in yi aikin ƙarfi kawai in tafi studio.
Ka tafi To ai ba haka ba ne ba, ai juriya ce ai.
To ai wasu ba sa iya yi. Ai lamarin ne sai a hankula komai ne da haƙuri.
Ai da Kuma shi da kai matsala ka shaye-shaye ne, amma da za ka daina za ka tara musu da yawa.
Allah. Anya ba zan daina shaye-shayen nan ba.
Allah.
Kai. In zama shahararren mawaƙi irin Hamisu Breaker, su Imajuddin Gagara, su M Ino, M Shadow. Ni ma a sanna a duniya ka ce da na daina yaya ne.
Duk sai ka fi su ma.
Cap. Cap, bari an gyara karin hulan nan ga babana nan.
Wai baban nan naku wai ba zai aure ba ne ba? Ya kamata ya ɗan daure ya aure haka, ya daina yawon zirga-zirgar karɓar abinci.
Ina ruwanka? Ku ba ku da aiki ya kun ciwa mutum mutunci, ina ruwanka da sha'anin gidanmu ko sha'anin babana? Munafurci ba abin yi ba ne ba. To.
Kai dakata. Da kai ka karɓa mu, kuma ka zauna.
A baba, rage ma fa kaya za a yi. Dan na ganka ne kamar a wahala kake a kaga shi sa zan rage ma. Gawa kai ma gida.
Kaga ka koma ka zauna, koma ka zauna. Ko so kake sai na watsa ka? Koma ka zauna.
Baba, ai haƙuri.
Sa baban nan naku baya kalamai masu daɗi a kanka.
Ni ma na kasa fuskanta, tamkar ba shi ya haife ni ba. Amma bara dai zan bi shi har gida.
Amma bai wuce tsanarka da ya ba, shaye-shayen nan da kake.
Ai ku ba ranar dainawa gaskiya.
Kuma na kusa yanke alaƙa da kai.
Mahaifina ba ya sona, ‘yan uwana ba su sona, har ƙanina ma shi ma ba ya sona. Da na sani, da na sani, da na sani ke ya ce ba su santa ba. Da na sani, da na sani, da na sani ƙeya ce ba su santa ba. Komai yana da lokaci a rayuwa. Ina tuni bar ɗemuwa. Idan ka ja zai haifar da damuwa. Kaɗan jira kana kar ka matsuwa.
Salamu alaikum.
Ka haifi ‘ya'ya ba ɗai na garkuwa.
Wannan da ba dan ni na haife shi ba, cewa zan yi maye ne.
Ko da aikin gona ba su
Wato kai sai da ka biyo ni?
suna ta jama magana.
Cinye, ni in faɗo.
Mahaifina ba ya sona, ‘yan uwana ba su sona.
Kai kuma ina ka tafi? Tun ɗazu ina neman ka, za ka je ka siyo min abinci.
Wasa na je, na manta lokacin siyo abinci yayi. Shi yasa ma yanzu na dawo, kuma gashi ka siyo. Amma ni abin da yake bani mamaki baba, sai na ka tura wannan asararren abincin nan, wanda ba shi da amfani a gidan nan. Wanda ba abin da yake ƙara ma banda baƙin ciki.
Daga gani na siyo wannan abincin. Shi ne biyon tun daga titi. Baƙin ciki ya sa na tura mai, na ce gashi nan ya ci. Ni
Ai shi shege ba a mai gatse, yanzu shi sai ya cinye. Baba, mu ci abincin kawai.
Ni fa baba ba wannan abun ba ne ba fa ya kawo ni.
To me ya kawo ka?
To na ga ikon Allah.
Dama wata yarinya ce ina son ta, ita ma tana so na. To shine babanta ya ce in tura ku wai a je a yi magana.
Wai mutumin da baya iya riƙe kansa, wai shi ne yake so ya aure.
Ba ruwanka. Ba yayanka ba ne ba? To shi kenan. Amma kar ka yi tunanin magana aurenka ce za ta sa in je in same shi. Zan gaya mai ne ya kula, kar ka kuskura ka ƙara zuwa ƙofar gida.
Baba, na ga bakin iya motsi. Ka share ni da mari.
Kai baka jin magana ne? Baka ji abin da na gaya ma ko ba yayanka ba ne ba? Zan ba shi dama ma dukan siya a nan gurin.
Baba, mu ci abincin kawai.
Mahaifina ba ya sona, ‘yan uwana ba su sona, har ƙanina ma shi ma ba ya sona. Da na sani, da na sani, da na sani ke ya ce ba su santa ba. Komai yana da lokaci a rayuwa. Ina tuni bar
Abincin nan ya ishe ni.
Ni ma baba ya ishe ni.
Ya ishe ka fa ka ce. Jiki ka ba ɗan uwanka.
A'a baba, wanda
Kaɗan jira kana kar ka matsuwa.
a waje.
Ka haifi ɗai na
To kaga abin da ake gaya ma. Ƙaninka ma.
Baya so a ciyar da kai abinci. Ya kamata ka yi wa kanka karatun tani, ka gyara halinka. Malam Shehu, za ka yi mamakin ganina a cikin wannan daren.
Duk da na san abin da ke tafe da kai, Alhaji.
Zance na ba zan tashi da nisa ba. Magana Aminu ce. Gaskiya ba zan mai aure ba yanzu.
Me yasa? Na ga yaran suna son junansu.
Na san dai ka san Aminu ɗan shashaye. Ni ma kaina a matsayina na mahaifinsa baya amfana min komai. A haka kake tunanin zan mai aure?
Amma na yi mamaki a matsayinka na mahaifinsa kana wannan furici a kansa.
Baka san waye Aminu ba ne. Aminu mutum ne wanda baya iya riƙe cikinsa. Ta ya za a mai aure a cikin wannan halin da ake ciki? Saboda haka, kar ya ƙara zuwa ƙofar gidanka a matsayin yana son ƴarka ka kuma saurare shi. In ya zo, idan kai ba za ka iya korarsa ba, ni ka min waya zan zo in kore shi. In kuma kaki duk abin da ya faru da ƴarka ba sa hannuna kuma ba ruwa.
Yau na ji abin mamaki, wani uba da kansa yake kushe ɗansa.
Ka ji dai abin da na gaya ma. Wannan ita ce magana ta ta farko kuma ita ce ta ƙarshe. Da Ustaz ma ka ce, shi ne zan iya tafiya ko ina ne in nema mai aure.
Wannan munafiki kake ba, ai kwanta Aminu a kansa.
Ba za ka gane abin da nake gaya ma ba, har sai wani abu ya faru. Saboda haka, kaga tafiya ta.
Wace irin rayuwa ce, wa uba na kushe ɗansa, yau muka zo wannan zamani. Ka to Allah ki ai. Amma wata rana sai Alhaji ya yi da na sani nadamar kushe ɗansa da ke ko da ba raina kwa.
Da na sani.
Shin kana da labarin katafaren shagon nan na aski na Mansur Ɗan Gwalolo? Idan baka sani ba to yau zaka sani. Ina samari suke, ina gayu suke, ina dattijawa suke? Kuma Mansur Ɗan Gwalolo bai bar ku a baya ba. Ga wata babbar dama ta samu. Mansur Ɗan Gwalolo ya ƙware wajen aski na da da na zamani. Yana amfani da mayuka wanda suke da nafdan namba, waɗanda idan an shafa wa sumarka za ta fito sosai ta yi sheƙi. Ba a shafa maka mai ba wanda ba shi da nafdan nan ba, sumarka ta kakkarye. Wannan shine zai tabbatar maka da cewa Mansur Ɗan Gwalolo yana aikinsa a tsaftace. Wannan mayukan da kuke gani an tabbatar da nafdan nan su. Ga yawa mai zuciya biki ba mai dukiya ba. Hausawa suka ce alawadan naka ya lalace. Mansur Ɗan Gwalolo baya raina kwastoma ko yaya yake. Duk askin da kake so Mansur Ɗan Gwalolo idan ka zo mai da shi zai yi maka insha Allah. Guri ne wanda aka ƙawata shi, guri ne wanda muka tabbatar da lafiyar guri. Ba guri ba ne wanda ake hayaniya da hatsaniya wanda idan mai aski ya zo ransa sai ya ɓaci. Mansur Ɗan Gwalolo yana aikinsa a tsaftace, sannan kuma yana bin layi kamar yadda sauran masu sana'a suke. Mansur Ɗan Gwalolo ya kasance mutumin kirki ne kuma sannan ya riƙe sana'arsa. Daɗi da ƙari, duk irin askin da kake buƙata Mansur Ɗan Gwalolo zai maka shi, domin an ce charity beginning at home. Sannan shagonsa baya bari a tada hayaniya, ballantana a cacar baki ko faɗa. Shagonsa silent, ga iska tana kaɗawa yayin da ake maka aski. Shi yasa na zaɓi shagon Ɗan Gwalolo domin ake min aski, ko don hankali na ya kwanta idan na je aski ba tare da ɓata lokaci ba za a mini. Wuri ne wanda muka tabbatar da mutunta kwastoma da suke yi. Mansur Ɗan Gwalolo yana fitowa akan lokaci kamar yadda sauran masu sana'o'i suke yi. Idan kana buƙatar a gyara ma gashin bakinka kaɗai, Mansur Ɗan Gwalolo yana yin wannan. Sannan kuma in gyaran fuska kake so, shi ma yana yi, kama daga kan saje da sauransu. Mansur Ɗan Gwalolo ya wuce duk yadda kake tunani mai kallo. Kai ko matsala kuka samu da kai da budurwarka, matuƙar Mansur Ɗan Gwalolo ya zo ya maka gyaran fuska ko kuma ya ɗanɗara maka aski mai kyau, to da kaje zaka ga tana kallon ka tana murmushi tana dariya. To wannan aski da Mansur Ɗan Gwalolo ya maka shine burge ta, komai ya wuce. Kaga kwalliya ta biya kuɗin sabulu, haka ake so. Bayan an kammala ma gyaran fuska, ba tafiya za ka yi ba, ba sallamar ka aka yi ba. Za a ɗauko wannan man da aka tabbatar da nabdan nambarsa, sannan kuma za a shafa maka a daidai gurin da aka yayyanke ma gashin ka aka rarrage ma shi, sannan kuma a bi dukkan saman kan naka a mulke maka shi. Kai kuma ga askin shi farashi mai rahusa. A ƙaramin kuɗi kacal za ka gyara sumar ka tamkar ta ci 20,000. To matasa, kada ku sake wannan dama ta barku. Ta yaya za ku iya samun shagon Mansur Ɗan Gwalala mai aski? Ga adres kamar haka. Muna nan Galadima Road, gaba da mai Anini Plaza, daidai gidan baban gida Tela. Muna opposite, sai kun zo ku. Ga nambar waya domin yi maka aski. Daga kamfanin Five Star Film Production, mun gode.
To matasa, ga dama a gare ku. Idan ka zo gurin nan aka ma aski, ko budurwarka ba ta son ka, Za ta soka saboda wannan kyan askin naka.
Da na sani, da na sani ƙeya ce ba su santa ba.
Maza maza ka tafi gona, ka je ka rage min ciyawa bakin iyaka.
Shikenan baba, amma yanzu na kari nake so ka bani.
Ka je dai ka dawo, idan ka dawo sai ka samu a majalisa, sai ka karɓi na karin.
Da na sani, da na sani, da
Ai da Islamiyya ta ka zan je.
Menene yake faruwa?
Ciyawa bakin iyaka nake so a gyara mun, saboda makiyaya suna shigo mini cikin gona suna min ta'adi. Wannan da dalilin da yasa na ga ɗan uwanka ya je yi aikin tare. Saboda haka ka bi shi ku tafi tare.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Haba baba. Fi sabilillahi, yanzu idan ka duba lalacewa ta har ta kai ni gona. Wato ni ina fuskantar cewa mai ni ma kake ka kaskantar da ni, wato in zama kaskantaccen mutum. Wato ba ina kin abin da kake faɗa ba ne. Wato ina gani cewa yanzu idan na tafi yanzu gashi wajen 11 ta kusa, wato gari ya waye sosai, wato kuma ka san da yamma akwai yara da ake karantarwa. Wato idan na tafi yanzu za ta yi wa mu dawo a gaje, wato idan na kwanta bacci, wato kaga jiki ya yi laushi, wato yara an yi musu asarar karatun yamma, wato kaga kenan kaga kai ne sila. Idan yana da kuɗi, wato zan ɗauka a cikin aljihuna, wato in je a sa a gyara iyaka. Amma ni gaskiya wallahi tallahi, wato idan na yi haka ya ce ni zan je da kaina in yi aiki, wato zan iya gajiya. Wato karatun da ka biya mana na je waje, wato ba a banza ya tashi ba. Wato muna jiran lokaci gwamnati idan ta waiwaice mu baba, wato duk wannan wahalar ka daina ta. Ka'in da na'in insha Allah ka daina ta. Shi yasa nake so ni ma kake bani girma na a matsayina da naje na yi digiri, wato a ɓangaren harshen Larabci baba, bai kamata ba a ce in je gona. Wato idan kuɗi na idan na sayar da wannan littattafan, wato akwai ahalari, wato ana neman shi sosai yanzu. To idan na sayar da in Allah ya zan sa a gyara ma shi ma ɗan uwan naka ce ya zauna. Wato baba zan yi kowa, wato da zuwa ne mu gaisa, wato ban tashi da wuri ba saboda jiya wato na yi kwana na kwanan tsaye, to sai an jima.
Kai! Kai wannan irin mutum ne. A koda yaushe an same ka ana ma magana ta fahimta sai ka kawo mutane kana da ilimi, kana da ilimi. Ilimin naka amfani kake da shi? Kai da kake shanye mun furata? Zaka na magana ilimi, ilimi, ilimi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wato baba har yanzu baka manta da wannan zancen fara. Wato har yanzu baka manta da faran nan ba. Wato baba abin da yasa nake gaya ma haka, wato mu dai ana mana uzuri. Wato su Larabawa da kake gani baba suna mutunta ɗan adam. Wato mu Bahaushe idan hasara kake ji da ƙyashi da hana ci gaba sai Bahaushe. Wato shi yasa nake so kai ma ka kusa ka wannan gidan da baki ɗaya zan rushe shi, wato in maka gida wanda zaka ji daɗi. Amma sai ana kyautata mu, bai kamata ba a ce in je gona in gyaran iyaka. Wato idan na sha wahala, wato ɗalibai kaga an cuce su.
Zancen gonan nan fa sai ka je ka, in har baka je gonan nan ba, sai na banka ɗaka.
To shi kenan idan ka je ka. Wato baba da ka san dafin harshe baba, wato ba za ka dinga cewa za ka aibata ɗanka ba. Wato da ka san harshe yadda yake da dafi.
Salamu alaikum. Ai abokina tun ɗazu nake neman ka, amma kuma wayar taka a kashe. Yi wallahi. A'a, ka daina min zancen Amina. Ai tsaya ka jin gama ni na daina soyayya ma, saboda mata su bala'i ne. Ai ban yarda da zancen ka ba sai yanzu. Domin yarinyar nan na fuskanta ba so na ba take yi, kawai kuɗi na take so. Jiya fa da na kira ta kin ɗauka ta yi, saboda wani ɗan uwanta ya zo a mota. Dan ya zo a mota, amma ba komai. Duniya ce.
Kwana biyu baka gari ne amma.
Kai ba nan ba ne ba, wallahi ina nan. In kana yawo a garin nan in baka da kuɗi, abin sai ya tariya ma yawa. Kar in kai ka da nisa, idan talauci ya ma wani bugun, sai kana ɗaukan kowa ma munafiki ne a unguwar nan. Kawai ka bari kai dai, akwai bayani. Amma mu haɗu da kai a dandali da daddare. Shikenan ba wajen ai ma.
Jikina yana bala'in yi min ciwo. She ka ce ba ni ba ne ba. Ɗazu na ba yara da safe, in bi girbi su tafi gona.
Baba kar dai ka ce baka da lafiya.
Wallahi haka nake ji. Amma dai bari in ba kuɗi ka siyo min magani. Ka ce musu maganin ciwon jiki.
Baba wallahi zan baka. Tunda kana da ɗan kuɗinka wannan ayyukan ka daina yin su. Wani aikin ka ke bayarwa ana ma. Kada jikinka yake ma ciwo ka ke rage ayyukan nan.
Ko tashi ka je ka siyo min magani.
Nan kamar dubu, wato aka barka da ita za ka iya lalacewa. Saka.
Kuɗin baba ne ya aike ni siyo mai magani.
Daga ɗazu da safe wato ya ce mana mu je gona, kuma yanzu ka ce ba shi da lafiya.
Yanzu ga shi can a kwance, yanzu ya bani na siyo mai magani.
To shi kenan.
Ina tuni bar ɗemuwa, idan ka ja zai haifar da damuwa.
Wato shi fa tsoho mai san na daura ba, wato tsoho ana tatsa zunubai. Baba. Wato na ga ka kwanta, mun haɗu da yaro a nan, shi ne yake cewa ka aike shi siyo ka magani. Wato jiki ya jiki. Kan ikon Allah da sai fa kake cewa fa mu je gona. Wato Allah mai iko, idan mutuwa ce ma haka za a yi, duk kai ka faɗi, mu ma mu ci gado. Wato baba, na fuskanci wani abu, wato ayyukan nan da kake yi, wato ka ƙi ka rage, wato su ne suke ja maka wannan abu. Ko dan ita jinya tana zama kamar kafara ce. Wato Allah sai zunubai ne ake ɗan rage ma. Zan je in yi wanki a can ko kuma in ɗebi ruwa in yi wanka, wato tun daga na ga yanzu na je gona na dawo. Wato amma ba ni na sa aiki ba, wato ba ni ne aikin ba, wato na sa wasu yara ne sun yi. Saboda ka ce in ji, amma maganar gaskiya wato ba ni ne ba, wato na sa an yi kuma sai ran tabbatar sun yi aikin, wato na dawo. Shi ma ɗan uwana ga yanzu yana hararraman dawowa. Wato ni yanzu zan je in ɗan ɗebi ruwa saboda in watse. Tunda na ga jiki ya yi jiki, wato haka Allah yake ikonsa. Idan ka mutu, wato za mu sha gado tunda ba ci kake ba.
Kai, ta gaban da lafiya shi ne kake mun wannan maganar?
Ka kiyaye duniya. To shi kenan. Wato baba, Allah sawwaƙe.
Na sani ƙeya ce ba su santa ba, komai yana da lokaci a rayuwa. Ina tuni bar ɗemuwa, idan ka ja zai haifar da damuwa.
Kai, wato abin da ya sa na kirawo ka cikin ikon Allah, wato baba daga tafiyar da muka yi wato gona, wato ya kamu da wani ciwo, wato wanda ake cewa ciwon gini.
Jini kuma?
Ginihu na ce, wato ginihu aka ce ma ginihu, wato aiki idan kana aiki wato na ƙarfi, wato yakan taso maka nau'i nau'i. Wato za a haɗa kuɗi, wato za a kai shi magani, wato za a kai ma gurin magani mai gargajiya, wato duk abin da ka san kana da shi, wato ka kawo, wato za mu haɗa da aljihunmu da na aljihunmu, wato a kai shi gurin magani, wato tunda ya zama dole mu.
Ka san dai ai ni ba sana'a nake ba, ba abin da na tara ba.
Wato to ko a ina za ka samo, wato ko a ina ka inda na in ka riƙe gaskiya, wato sai ka nemo abin da za a harhaɗa, wato a kai shi asibiti, wato tunda idan ya mutu, wato kana da gadon.
To shikenan, Allah ya sa, amma ni dai ka san dai ba sana'a kirki gare ni ba, abin da nake yi sai dai bacci, in ba wannan gonar ba ma dai takura min sai na je. Wallahi ba dan shine ba.
Wato takura ce, wato takura ce ko?
Takura ce mana.
Shi ke.
Wallahi da ba zan je ba.
Ka ji dai abin da na gaya maka.
Haba, ya zo ya ajiye ni a gurin nan ban da yayi ba komai. Sai wani abin ƙarɗin ya zo ya ciji mutum kawai.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Me na ji kana wani faɗa?
A ba komai, kawai dai ka zo ka ajiye ni a gun ne kawai, kuma gun ne kawai ba a rasa wani ɗan abin ƙarfi ya zo ya saɗaɗo kawai, amma ba komai kawai.
Dama dalilin da yasa na ce ka tsaya na nan na kirawo ka. Ka san dai baba ba shi da lafiya. Dama magana ce ta kuɗi, abin da ka ɗan haɗa ka kawo za a haɗa a kai shi asibiti.
To, yau ba na siyan ƴar mo kenan. To bari an gaya ma yaya, lalacewa ta bata kai nan ba, wallahi ba zan ba kuɗi ba. Kuma ka san kwanan nan wuta ɗauke ta suke yi, ba na samun damar gasa ƙanƙara. To ko ma wuta tana tsaya mana yaya, ai ba zan ɗau kuɗi in baka ba, sai dai in ba aran ma.
To da ni da aran mamma menene maraba?
Wallahi akwai, tunda hi dai yana yin sallah akan lokaci, kai ko ta kama.
Kar ka gaya min magana, ka je ka bashi tunda ni ba ka yarda da ni ba.
Cap, wai in ɗau kuɗi in bahi. Billahi lazi yanzu haka na ɗau kuɗin nan na bahi, kawai gidan 'yan solo zai tafi, asara kawai.
Ka ga shigar tawa kenan, to ka yi daidai da kai kira ni, dama ina neman ka.
To me za ka ce mun? Menene ya faru? Ai kai yanzu ka bani mamaki. Wallahi ina ga na daina kiran ka da aran mama. Fitsari a tsaye.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Me yasa kake min irin wannan kazafin? Eh, Aminu, ka san girman kazafi kuwa? Wato kake gaya min wannan magana? Wato ni ne na fitsari a tsaye. Wato so kake ka bata mini suna. To ba za ka ji in gaya maka. Tun gini tun ran zane.
Ba wannan maganar. Ka gani nan yanzu duhe na bi majalisa majalisa, sako sako, lungu lungu, duhe na yada fitsari kake a tsaye.
Subhanallahi, subhanallahi, yau zan ga ikon Allah, zan ga tsigeren yaro. Wato ni kake so ka tona wa asiri. Wato ka banga ɗaya a cikin mutane, wato babu wanda zai yi. Babu yadda za ka yi da ni, babu wanda zai yadda na shiga kango na yi fitsari a tsaye. Wato kai in ban da ma ɗan iska ne kai, da za a yi ka leƙa mutum yana fitsari. Wato ka leƙa mutum kenan, kai ma ka yi laifi. Wato a ɗauka na yi fitsari a tsaye, wato kai ma ka yi laifi. Wato bai kamata ba a ce ka leƙa ni ina fitsari. Wato har ka min shaida cewa wato na yi fitsari a tsaye, to ta yaya ka gani?
Ai ba wannan maganar, ba wannan maganar ma, na gaya ma.
Wato ka tsaya ka ji abin da zan gaya ma, ka je ka can da kayan sharinka, wato ba inda zai kai ka.
To da me ma na ga kana ka ce wani ko kana neman na da menene?
Wato ka yi laushi, wato ka gane cewa wato shar ba abin yi ba ne, baka isa baka ja da ni. Wato tun da na kama Allah wato da manzansa, wato ba yanda za ka yi da ni. Ya gara ta kan yi da dutse. Wato magana ce da wanta mahaifinmu, wato da jinyan nan da ta kama shi. Wato raman na gaya maka cewa za a haɗa kuɗi wato a kai shi asibiti game da jinyar da take damun shi. Wato tun da kai kana da gare ko da mutuwa yayi, na san kai za ka fara zuwa ka tara mana hankali. To shi ne nake cewa me ka faɗa.
Ni fa dama na gaya ma bani da kuɗi, amma zan bi idan na samu rance na bayar.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ka ce bai ka da kuɗi, shi yasa ake cewa ba kyau mutum ya zauna ba shi da sana'a. Wato da kai da ɓarawo, wato shawarar ku ɗaya idan ba ka da sana'a. Wato za ka iya haɗa baki, wato a danna mutum, wato a kwaci kuɗinsa. Wato kai yanzu uban wa zai baka bashi?
Ni dai ai ka ji dai abin da na gaya maka.
Ni na gaya ma gaskiya, duk inda kuɗi yake ka je ka nemo shi. Wato a kai baba asibiti a haɗa. Wato tunda ka san yanzu ba kaka ba ne ba lantana har haɗa kayan gonar ta, wato a kai asibiti.
Ni fa na gaya ma ni fa bani da kuɗi.
Duk inda yake kuɗi ka je ka nemo, wato a kai baba asibiti.
Na gaya ma bani da kuɗi. To in je in sata kenan.
A ni ban ce ka yi sata ba, wato dai ka je ka nemo
Abin da kake nufi ne mana. Kuma magana fitsarin na duk sai na je na yaɗa gari na ga aran ma yana fitsari akan guwan tsaye. Duk sai na je na yaɗa.
Ni za ka gaya wa haka?
Sai an ga, sai na ga.
Ubangiji Allah shirye.
Da na sani, da na sani, da na sani ƙeya ce ba su santa ba.
Wato jiki baba ya yi ciki, wato kai ka ce gawa ce, wato duk abin da kake aikatawa idan Allah ya maka wani dauri, wato sai ka gane kai ba kowa ba ne. Wato bari in kirawo dakta, wato ya duba lafiyar ka tunda an ɗan samu wasu kuɗaɗe. Salamu alaikum. Na ce ba kuɗ a'a ba kuɗin Laraba ba ne nake so ka bayar. Wato aini mun gama wannan zancen da kai. Wato da kuɗin wata da kuɗin Laraba na daina ma waya tunda dai ina jin alal. Yanzu dai abin da za a yi, wato ka zo ka mahaifinmu ne, wato ba shi da lafiya, wato jikin shi ne yake mai ciwo. Ciwo jikinsa yake mai, wato shi yasa na ce bara na kira ka, wato ka zo ka duba lafiyarsa. Wato duk da dai wato ba mu da mutunci a idonsa. Yanzu yanzu don Allah idan kana da dama ka zo ka duba shi mu gani abin da Allah zai yi. To shi ke da. Yauwa don Allah idan ka samu dama yanzu ka zo ina gida.
Da na sani, da na sani, da na sani ƙeya ce ba su santa ba.
Wato barka da zuwa. Wato tun jiya na kira ka, wato idan mutuwa ce ma da tuni yayi sai dai ka zo mana wato sitira. Wato yi ne ka ƙi ka zo sai yanzu kuma ka zo, to me ka zo yi? Bai kamata ba a ce a jiya da na buga ma waya, wato kace ba ka da aiki, wato kuma baka zo ba sai yanzu.
Wato ayi haƙuri, yanzu dai duk wannan ta wuce. Yanzu zai kai kwana nawa da kama jinyar tasa?
Gaskiya zai kai irin kwana 3. Zai kai kwana 3.
Ai kaji mahaifin na kuma ba ku bashi daraja ba. Sai dai kwana 3 tukuna ka buga mawa annabi. To kaga me idan ta gina? Kuma dan na ƙara wuni ɗaya
Da lokaci a rayuwa.
Kaga shi kenan an yi warwar.
Ina tuni ban riɗe muwa.
Kamata ya yi a ce da za a yi a gano menene ni dai a tunanina ihu ne kawai wato baya saurarawa kansa baya jin kunyarsa.
Idan ka ja zai haifar da damuwa. Kaɗan jira kana kar ka matsuwa. Ta haifi ‘ya'ya ba ɗai na garkuwa. Ko da aikin gona Ba su san zuwa, suna ta jama magana a anguwa. Ko da aikin gona ba su san zuwa, suna ta jama magana a anguwa. Idan ka hange su ba ka nutsuwa, suna tafiya abin su kai damuwa. Kashe na al'umma na talinkuwa.
Kai kai ka da wato babu awu, wato babu takarda wacce za ta shaidar da ba shi da lafiya, wato za ka zo ka mai allura. Saboda me?
Aiki na ne fa.
Kuma shi kenan din aikin ka ne, shi kenan sai ka zo kawai a gaba na ka mai allura, wato baka auna shi ba, wato an gano abin da yake damu shi, wato rashin kuɗi ba hauka ba ne ba.
To ba komai, shi kenan sai ka je ka nemo.
Na je na nemo, wato ai ba haka ake rayuwa ba.
Shi kenan.
Kawai ka zo ka ce za ka yi wa mutum allura ba tare da awo ba. Wannan ai shi hauka ne, wannan da gani, wannan ina jin ya ci kai.
Kai, ya na ga dakta ya fito kawai a ƙarfi a fusace. Ya ce zai masa allura ka zo ka hana, kawai ka bari dan tuttotsa masa.
Tunda gida je ni, wato babu abu babu komai, kawai daga mai haka ya mai haka, wai kawai zai mai allura, wato hauka ake.
Ai shi ya san temperature lafiyarsa, shi yasa ya san allurar da zai mai, yasa ya ɗauko allurar da zai mai.
La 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 la, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ina ga wani
Wai yau ɗan shaye-shaye ne, wai yake gaya mun cewa wai temperature.
Kar ka ƙara ce mun ɗan shaye-shaye. Kar ka ƙara ce mun ɗan shaye-shaye.
To kai yanzu har wani son baba kake?
Zan tattara ka a nan na rantse da Allah.
Bara kar ka man dukiya. Kar ka mun yahudanci. Wato kai
ba dama ba ku damu wani lafiyar tasa. Kawai. Wai kawai ana ustazanci. Me abun ustazanci? Ka gaya mana laifin da nake bayan shaye-shaye.
Ba ka da ilimin kalam.
Na ji ba ni da ilimin
Wato ba ka iya tausasa harshenka. Wato kana gaya mun gaɗo gaɗon magana, wato ba ka da mutunci.
Ni ba gaba nake da kai ba. Ni kake ga gaya mu?
To ni magana ake ta ilimi. Wato kai jahili ne.
Ni ne jahili.
Ni ban ce ma jahili ba. Wato raina ne ya ɓaci. Wato tun da haka ne babu komai. Wato kuma ba wanda
Ai Allah ya ce bin na gaba bin Allah.
Yanzu ka sani?
Kai dai yanzu ka sani. Ko in ce Hausawa sun ce.
Yau sai na yi tsawon dare a kanka. Wato sai na gaya maka halin.
Tsayuwar kwance za ka yi a kai na ƙarewar tsayuwar dare.
Haka kake cewa?
Haka na ce tsayuwar dare.
Kuma ba uban da zai zo ya masa allura, wato ba abu.
To dama ai baka damu ba ma da lafiyar.
Da na sani, da na sani, da na sani.
Kwana biyu ba na ganin ka.
Yi wallahi babanmu ne bai da lafiya, yanzu ma gurin yayuna zan je in gaya musu.
Allah ya bani lafiya, yanzu ni zan tafi gida.
Kai, kwana biyu ba labari. Ƙanƙaran ma yanzu kaga ta ƙi ta yi. Ɗan wuta gaskiya suna mana tsiya. A ce wuta ma ba za a kawo mu samu mu gasa kayayyakin mu ba. Komai sai an yi wa mutane baƙin ciki. Duk ɗauka na yau za a kawo wuta. Kaya duk ga nan ne ma suke su narke. Duk ga nan mu yanzu duk narke kaya an zama gwari kenan. Wa alaikum salam.
Ya.
Me?
Baba ne bai da lafiya. Shi ne ya kashi a wando. Shi ne na zo mu je ka wanke masa dan ni ba zan iya wanke masa ba.
Kai haba dai. Ni za ka ce in je in wanke maka yi? Ka san ai ba aiki na ba ne ba. Saboda tsugudi duk ka rasa duk yauran yaran ka je ka same su ka ce su je su wanke mai, ni za ka zo ka samu. Saboda ni kare na a cikin yaran naka za ka zo ka ce in wanke mai. Allah ka je ka bani. Zo ka damu mutane ka zo ka ce wani baba ya yi kayi a je a wanke mai, su ba su je su wanke mai ba ni. Ka je ka samu aran ma ga can ka je ka ga mai yana can yana ƙofar gidan Salisu.
Bayyana da lokaci a rayuwa, ina tuni bar ɗemuwa, idan ka ja zai haifar da damuwa, kaɗan jira kana kar ka matsuwa, ka haifi ‘ya'ya ba ɗai na garkuwa.
Salamu alaikum yaya.
Ya kai.
Baba ne ya kashi a wando.
Baba ya kashi a wando, to yanzu lokacin makarantar yamma ya kusa. Wato kuma shi ne ka zo yanzu za ka sa ni, wato mu tafi gurin sa, wato in wanke masa kashi. Wato sai ka ce ni ɗaya ne. Kai kanka ka san ina riƙe littattafan. Muna da yawa a cikin gida, wato kai ma za ka iya. Wato za ka iya wanke masa kashi. Wato idan ya tuntsire, wato ya zubar da kuɗi, ai za ka iya ɗauka. Bai kamata ba a ce ka zo ka zage ni. San duniya ta zage ni a ce na ƙi yi wa uwana roƙa. Wato ka tabbatar akwai makarantar yamma da nake zuwa. Wato ina taɓa littattafai masu tsarki.
Ta wani gurin baka da gaskiya a ran ma, amma ta wani gurin kana da gaskiya. Maganar najasa da kake yi, ai ita ana iya wanke ta. Dan ka wanke wa baba kashi, Har idan ka samu najasa ai za ka iya wankewa.
Wato ka ga gaskiya. Wato wannan basirar da kai ilimi na ne na sani. Don duk gidan nan ba wanda ya kai ni. Wato yanzu yanda za a yi ka faɗi gaskiya, amma ni dole sai kin yi ilimi. Wato ka je ka samu wannan bugagge ɗan shaye-shaye, wannan yayan naka, wato babban gida, wato Aminu. Ka je ka sa shi cewa ga yadda baba yake halin da yake ciki, shi zai iya wanke masa ko abu yake. Wato idan ya ƙi yadda ka zo ka gaya min, ni zan turbiɗe shi. Hukunta shi akan abin da. Wato ka je ka gaya masa idan ka ga zai taka ka ka gudu. Ka je ka gaya masa cewa ni na aiko ka je, ko ka je ka samu wancan ɗan yogot ɗin, wato ka sanar da shi. Ko ka same shi?
Na same yi. Cewa akwai abin da yake damin in zo in same ka kana nan wajen.
Ka ga munafiki, wato shi ya turo ka nan gurin. Ka inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ina da ƴan uba a gida. Wato to yanzu ka je ka, wato ka same shi wancan bugaggen, wato yana nan layin daga baya. Ka je ka same shi cewa ni na aiko ka, wato baba ba yi da lafiya, a je a yi masa ɗawainiya. Ka je ka. Ikon Allah, yau na ga bala'i iya bala'i, kai inda na'in su wa'innan sai sun tara mun hawan jini.
Da na sani, da na sani, da na sani ƙeya ce ba su santa ba. Komai yana da lokaci.
Allah, Allah, Allah ya koro agwagwa layin nan yanda ba kowa in dirtse ta in ɗauke ta in cusa ta a cikin nan ɗina. Duk agwagwar da ta biyo layin nan na dirtse ta na kama ta. Wallahi tallahi kai za a samu kuɗi fa, ko kuma ma patrol zan tafi ko na agwagwan. Amma dai bara dai in jira nan gani, ai akwai agwagi da suke wucewa daga nan kullum sun yi wanka a wani nan tafki a nan baya. Bara mu gani.
Suna ta jama magana a
Zo nan, zo, zo.
Idan ka hange su ba ka nutsuwa. Suna tafiya.
Ba na hana ka yawo da rana ba. Tambayar ka fa nake kayi shiru ka ƙyale ni. Me yake faruwa? Dukan ka ne za ka kama mun kuka?
Baba ne bai da lafiya, yi ne na je na samu Kamilu da aron ma.
Me suka ce da kai kuma?
Cewa suka yi ba za su je ba. Kuma abin da yake ba na haushi, baba ya yi kashi a wando.
Baban ne ya kashi a wando? Kuma suka ce ba su je su wanke mai ba?
Eh mana.
Har aran ma?
Kuma haka ya gaya min, ya ce ma kana nan wajen.
To shikenan, tashi ka tafi gidan, yanzu zan biyo ka za a wanke. Idan na je gidan na tambayi aran ma ya ce tallafi kamar wallahi na gane ka. Tashi ka je. Tashi ka je, zan zo gidan gari na yanzu. Za mu haɗu da aran ma za mu yi magana. Za ka ci ubanka, Allah ya sa ka da kake. Cap, amma ku in dai aran ma haka ya aikata, amma fa ya bani mamaki. Dama irin wannan malaman nan ne masu ci da addini. Kuma fa suna nan tare a duniya da yawa masu ci da addini irin wannan malaman. Kai, Allah ya shirya. Allah ya shirya mana zuri'ar musulmai gabaki ɗayan mu.
Yadda kake min, ba abin da zan ce sai dai in ce Allah ya saka ma da alkhairi. Wai ko ustaz ko yana gari?
Yana nan mana, ko wani abu ne ya faru?
Gani na yi, ba na ganin sa a cikin gidan nan yau kusan kwana 3 kenan.
Ai baba, jiya ma da daddare da muka haɗu da shi, na ce mai baka da lafiya, kana kashi, kana fitsari a kwance. Yanzu shi muna wankewa tare. Sai da muka yi kace-kace da shi wallahi baba.
Shikenan, babu komai. Allah ya shirye shi.
Abun mamaki baba, kai ne da kanka kake cewa Allah ya shirye mutum, kuma bayan ka san ya ma laifi yanzu kuma.
Ai ba ta kaɗin da na yi a baya, sai yanzu na gane cewa addu'a ita ce ya kamata in yi ma. Tabbas ina yin da na sanin abubuwan da na yi maka.
Babu komai baba, ai shiriya ta Allah ce. Gashi shi Ustaz ɗin da ake gani shine na kirkin, bai zo ba ya ma bauta, sai ni da ake ganin ni ne shege mutumin banza, kuma gashi yanzu na zo ina ma bauta.
Duk abin da nake so, duk abin da na yi maka na baya, ka yafe min. Tabbas abubuwan da na yi maka ina yin da na sani. Ban kyauta ma ba gaskiya a rayuwata. Laifi ƙalilan idan ka yi, sai in kama ka da faɗa, da faɗa. Ina faɗin maganganu wanda ba su dace ba.
Ba komai baba, komai mai wucewa ne, shi kenan.
Yanzu babu inda za ka fita?
Ba inda zan je, ni ina gida, ba matsala kawai.
Ai na ga abokananka suna ta hira, suna ta zuwa, kuma ga shi ka daɗe baka fita ba, ya kamata ka daure ka fita waje ka ɗan yawata sannan ka dawo.
Ba wata matsala, ai lada ne. Ni ina nan gaskiya sai ka warke zan fita. In Allah da shaye-shayen nan zan daina, ba zan ƙara yi ba. Yanzu da a ce a buge nake, ka zo ka kwanta wannan jinyar, su ustaz duk sun gudu, kaga babu wanda zai ma wani aiki ko kuma ɗan taimako da ake yi.
Allah ya ma albarka. Allah Ubangiji ya saka ma da abubuwan da kake na alkhairi. Har yanzu na yi da na san abubuwan da na aikata ma a rayuwa. Sai yanzu na tabbatar duk abin da ɗanka yake yi, ka dinga mai Kyakkyawan zato ba mummunan zato ba. Tabbas abubuwan da na yi har yanzu a kowane lokaci in na kalle ka kunyarka nake ji, ina yin da na sani.
To fa, yanzu haka tsohon nan ya kirɓa kashi a wando. Gaskiya ni fa ba zan wanke ba, sai dai wancan ɗan haya ne wanke mai.
Kai, ka kiyaye ni. Wai yanzu baban kake toyewa hanci?
A'a, ba haka ba ne ba, kawai wani turare ne nake jin warin ya anan, ni kuma bana so.
Kai tallata, da kai da ustaz ma akwai wanda ba zai nuna musu so irin ka, amma kuka watsa musu ƙasa a ido. Ni lokacin aka ɗauke ni kamar ba mutum ba kawai dan ina shaye-shaye. Kuma har yanzu ka zo ka hannun gurin ka ce za ka ci zarafin mu. Wallahi idan ya mutu Allah ba zai ma rahama ba in dai baka nemi yafiya ba.
Yanzu kai gani kake abin da na yi ba daidai ba ne? Abun kunya, wai ɗan haya ne ke gaya min wannan magana.
Kai, ni kake gaya wa ka? Zan kakkauna ma tafi ana.
Da Allah da Annabi ku haƙura ku ƙyale wannan magana. Kusan kwana na 3 ban samu na yi bacci ba, gashi kuma yanzu na samu shine kuma kuke ƙoƙari ku tashi ni. Ku bar maganan nan.
Shikenan baba, iya haƙuri dan Allah, iya haƙuri dan Allah, shikenan an bar magana.
Magana ta dai guda ɗaya. Dukkanin ‘ya'yana na yafe musu, da wanda ya min laifi a baya, da wanda yanzu yake min, da wanda ya zo ya ce ya tuba, da wanda bai zo ya tuba ba, duk na yafe musu. Ni dai abin da nake so su yafe min su ma laifukan da na musu, da rashin sani, da wannan na yi a sani na, da wannan ban ma san lokacin da na yi shi ba.
Shikenan baba, mun gode.
Shikenan baba, mun gode.
Da na sani, da na sani, da na sani ƙeya ce ba su santa ba. Komai yana da lokaci a rayuwa. Ina tini bar ɗemuwa. Idan ka ja zai haifar da damuwa. Kaɗan jira kana kar ka matsuwa. Ka haifi ‘ya'ya ba ɗai na garkuwa. Ko da aikin gona ba su san zuwa. Suna ta jama magana a anguwa.
Shin kana da labarin katafaren shagon nan na aski na Mansur Ɗan Gwalolo? Idan baka sani ba to yau zaka sani. Ina samari suke, ina gayu suke, ina dattijawa suke? Kuma Mansur Ɗan Gwalolo bai bar ku a baya ba. Ga wata babbar dama ta samu. Mansur Ɗan Gwalolo ya ƙware wajen aski na da na zamani. Yana amfani da mayuka wanda suke da nabdan nan ba, waɗanda idan an shafa wa sumarka za ta fito sosai ta yi sheki. Ba a shafa maka mai ba wanda ba shi da nabdan nan ba, sumarka ta kakkarye. Wannan shine zai tabbatar maka da cewa Mansur Ɗan Gwalolo yana aikinsa a tsaftace. Wannan mayukan da kuke gani an tabbatar da nabdan nan ba su. Ga yawa mai zuciya biki ba mai dukiya ba. Hausawa suka ce alawadan naka ya lalace. Mansur Ɗan Gwalolo baya raina kwastoma ko yaya yake. Duk askin da kake so Mansur Ɗan Gwalolo idan ka zo mai da shi zai yi maka insha Allah. Guri ne wanda aka ƙawata shi, guri ne wanda muka tabbatar da lafiyar guri. Ba guri ba ne wanda ake hayaniya da hatsaniya wanda idan mai aski ya zo ransa sai ya ɓaci. Mansur Ɗan Gwalolo yana aikinsa a tsaftace, sannan kuma yana bin layi kamar yadda sauran masu sana'a suke. Mansur Ɗan Gwalolo ya kasance mutumin kirki ne kuma sannan ya riƙe sana'arsa. Daɗi da ƙari duk irin askin da kake buƙata Mansur Ɗan Gwalolo zai maka shi, domin an ce charity beginning at home. Sannan shagonsa baya bari a tada hayaniya, ballantana a cacar baki ko faɗa. Shagonsa silent, ga iska tana kaɗawa yayin da ake maka aski. Shi yasa na zaɓi shagon Ɗangwalo domin ake min aski, ko don hankali na ya kwanta idan na je aski ba tare da ɓata lokaci ba za a mini. Wuri ne wanda muka tabbatar da mutunta kwastoma da suke yi. Mansur Ɗangwalolo yana fitowa akan lokaci kamar yadda sauran masu sana'o'i suke yi. Idan kana buƙatar a gyara ma gashin bakinka kaɗai, Mansur Ɗangwalolo yana yin wannan. Sannan kuma in gyaran fuska kake so, shi ma yana yi, kama daga kan saje da sauransu. Mansur Ɗangwalolo ya wuce duk yadda kake tunani mai kallo. Kai ko matsala kuka samu da kai da budurwarka, matuƙar Mansur Ɗangwalolo ya zo ya maka gyaran fuska ko kuma ya ɗanɗara maka aski mai kyau, to da kaje zaka ga tana kallon ka tana murmushi tana dariya. To wannan aski da Mansur Ɗangwalolo ya maka shine burge ta, komai ya wuce. Kaga kwalliya ta biya kuɗin sabulu, haka ake so. Bayan an kammala ma gyaran fuska, ba tafiya za ka yi ba, ba sallamar ka aka yi ba, za a ɗauko wannan man da aka tabbatar da nabdan nambarsa, sannan kuma za a shafa maka a daidai gurin da aka yayyanke ma gashin ka aka rarrage ma shi, sannan kuma a bi duka saman kan naka a mulke maka shi. Kai kuma ga askin shi farashi mai rahusa.
A ƙaramin kuɗi kacal za ka gyara sumar ka tamkar ta ci 20,000. To matasa, kada ku sake wannan dama ta barku. Ta yaya za ku iya samun shagon Mansur Ɗan Gwalala mai aski? Ga adres kamar haka. Muna nan Galadima Road, gaba da mai Anini Plaza, daidai gidan baban gida Tela. Muna opposite, sai kun zo ku. Ga nambar waya domin yi maka aski. Daga kamfanin Five Star Film Production, mun gode.
To matasa, ga dama a gare ku. Idan ka zo gurin nan aka ma aski, ko budurwarka ba ta son ka, za ta so ka saboda wannan kyan askin naka.